Za mu gudu mu fita, sai suka karɓe min ɗana, suka ce ba zan kai, ba zan tafi da ɗan ba, suka karɓe. Har ila yau shekara 12 yau ban gan shi ba. Ban san wani hali yake ciki ba. Shekara 3 ne ɗan.
Akwai dubbannin 'yan Najeriya da ke fama da gudun hijira sakamakon ta'addanci na Boko Haram da 'yan bindiga daɗi. Kamar yadda muke a wannan guri na Malaysian Garden da ke Apo a babban birnin tarayya Abuja. Mun iske dubban 'yan gudun hijira yadda suke mafarkin komawa garuruwansu da suka baro. Ku biyo mu domin ganin yadda muka tattauna da waɗannan mutane, suka kuma bayyana mana irin rayuwar da suke a wannan guri.
Ne mu bar garin, za a kakkashe mu, za a kwakwashe mana 'ya'ya da mazan mu suna kashewa gaba ɗaya. Za mu gudu mu fita, sai suka karɓe min ɗana, suka ce ba zan kai, ba zan tafi da ɗan ba, suka karɓe. Har ila yau shekara 12 yau ban gan shi ba.
Premier Radio.
Fatima Idris, gudun hijira ne, jihar Maiduguri, Boko Haram. Hari suke kawo mana dai, har yanzu mutane a garinmu ma babu shi. Saboda gaba ɗaya sun riga sun addabe mu, sun kore mu a garinmu, ba inda za mu sa kanmu, shi yasa muka zo muka gudu muka zo muka zanna a nan. Mijina kamun in zo ma sun riga sun kashe mun mijina, sun bar ni da 'ya'ya. Kamun na gudu na zo nan, na gudu na zo nan, na zo na kara yin aure, kuma ga mijin ya kara rasuwa. Ya bar ni da 'ya'ya kuma. Yanzu wannan 'ya'ya huɗu ne ya bar ni da su, a can kuma 'ya'ya huɗu ne suka bar ni da su, 'ya'ya takwas yanzu. To rayuwarsu dai suna nan dai, suna wajen kakanninsu dai, su zauna a nan, su zauna a nan. Yanzu garin namu ma ba kowa a ciki, ba mu san ya za mu yi da rayuwarmu ba. Muka je su dai suna can, ni kuma na zo na zanna nan da ɗan sauƙi da a nan nake zaune da mijin ma, da na ɗan na kwaso su na kawo su, gashi kuma ni a nan ma miji ya zo ya rasu mu. Ga wa'annan a guri na ma muna ya Allahu ya Fattahu ya Razzaku. To rayuwar da nake ciki a wannan gurin dai, to rayuwar tausayi ne kawai. To ya za a yi, kana zaune kawai kwatance wannan rayuwar yanzu kawai muna zama ne uwar marayu ne, muna zama dai ya zauna kamar gidan marayu ne nan yanzu hakan nan. Hakan nan kamar gidan marayu ne nan. Sai ko al'umman gari ma wata rana su taimaka mana, to gwamnati din ma ai taimakon sosai ma to ba a kawo sosai ai, amma dai wata rana dai gwamnati ma da taimaka mana, amma dai gwamnatin dai to kunci kan kuncin rayuwa dole akwai, saboda gashi na ɗayan shi miji an kashe mun shi, na biyu kuma gashi ya kara mutuwa, dole ina cikin kunci ai. Da yaya ma zan kwatanta mata, ban san ya zan yi ba yanzu rayuwa na kake gani hakan nan.
Akwai ɗana yana bayana suka ƙwace suka tafi da shi. Haka kawai wai ba zan kai, dole za mu gudu ne mu bar garin, za a kakkashe mu, za a kwakwashe mana 'ya'ya da mazan mu suna kashewa gaba ɗaya. Za mu gudu mu fita, sai suka karɓe min ɗana, suka ce ba zan kai, ba zan tafi da ɗan ba, suka karɓe. Har ila yau shekara 12 yau ban gan shi ba. Ban san wani hali yake ciki ba. Gani kuma Allah ya zo ya ɗora min jarabta. Shekara 3 ne ɗan. Yanzu shekara 9 ne da karɓan da suka yi. Ina tuno da aka karɓi ɗana yanzu kullum ina tashi da daddare ma zama nake yi da ɗuwawuna ne ta kuka. Na rasa ya zan yi da rayuwata.
In dai gari ya yi kyau kawai ba wanda zai ki garinsa. Ko? Ba wanda zai ki garinsa. Idan gari har an samu Allah ya kaddara ya mun samu ya zauna mai kyau kan wa zai ki garinsa? Ba wanda zai ki garinsa, amma dai abun ne dai sai a hankali. Sai na nan shekara na 12. To kiran da muke yi dai, Allah dai ya taimake mu gaba ɗaya dukan mu dai Allah ya taimake mu. Su kuma gwamnati dai ya dube mu, ya dubi maraicin mu, ya ɗan taimaka mana. Ga mu ga 'ya'ya. To ka gani komai kana ga al'umman duniya yanzu hakan nan yana hannun gwamnati, ko ba haka ba? Yana hannun Allah da ya halicce mu, sai mabiyinsa kuma hannun gwamnati ko? Wanda tun da shugaban kasan ka kan gaba ɗaya al'umma kan ai a hannun shi yake. Muna so kuma shi ne zai taimake mu. In Allah ya taimake mu, shi zai taimake mu.
Premier Radio.